Assalamu alaikum warahmatullah. To, ban san ko kuna barci ba, mu dai garinmu da sahe ne. Bayan ziyaran babanmu General Tchiani a Bamako, Mali, kai tsaye da muka ga ya kai ziyara, to maraicen kuma da ya tashi jirgin shi sai ya sabka a Wagadugu a Burkina Faso. Gashi nan ya sabka, Captain Ibrahim Traore ma ne da kanshi ya tarbe shi a hilin jirgi, kuma sun je sun zamna sun tantamna. Abu ne ni a tunanina babba wanda ƙasashen AES suke dafawa kwana 2 nan. Akwai wata miya wanda zata hido, wanda zata ba duka makwabta da duka duniya mamaki. Kar ku manta da cewa ana sa ran wannan watan na October, yau kenan le premier mun shiga October, ana sa ran wannan watan na October bankin amma investissement, bankin bunƙasa arziki na AES zai fara aiki. Ba bankin kuɗin AES ba, uwa mu bambanta. Wannan banki ne wanda AES sun sa hannun jari kusan miliyar 500 na sefa, wanda za a riƙa bunƙasa arziki, a riƙa tallafa ma 'yan kasuwa manya ko ƙananan 'yan kasuwa, manoma da makiyaya, wanda za a riƙa ba su a muramce don su riƙa yin kasuwanci kuma ƙasa ta bunƙasa. A wannan watan ake sa ran bankin nan zai fara aiki, da kuma ma sauran abubuwa da yawa. Akwai maganar parliament da muka faɗi na AES da shi ma zai fara aiki, da zancen shari'a. Babban abu ne AES suke shiryawa a cikin wa'annan watannin. Mu dai insha Allah fatan mu alheri ne, kuma goyon baya kullum 100% ga babanmu General Tchiani, goyon baya 100% ga ƙasashen mu na AES. Allah ya sa mu ji alheri insha Allah. Da fatan kun kwanta lafiya, mu dai alhamdulillah zan mu ce mun tashi lafiya. Allah ya sa mu dace.